Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, ɗan uwa musulmi duka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine darasin mu na uku a cikin jeren giyar waɗannan bayanai da muke bayani kan taskar fa'idodi mai bayanin zakkar kono, zakatul fitr, zakkar fidda kai, wanda wannan shine darasin mu na uku insha Allah ta'ala. Mas'alolin da suka rage muna mas'aloli ne kamar haka. Mas'ala ta farko, menene hukuncin mutum ya hudda zakkar kono ya baiwa wanda ba musulmi ba? Kamar mutum ne yana maƙwabtaka da arnawa, ko yana zaune a ƙasa ɗaya da su, ko kuma akwai wani tare da su wanda ba musulmi ba, shin ya halatta ya cire zakkar kono ya bashi? Zakkar kono ba a baiwa wanda ba musulmi ita ba, wa inna ma ana bayar da ita ne zuwa ga miskinai daga cikin musulmai. Amma abin da ya shahi babi na sadaka ko kuma babi na kyauta, wannan mutum yana iya yi ma wanda ba musulmi ba daga cikin kahirai. Amma babi na zakkar kono ba ta yiwuwa musulmi ya ɗauke ta, ita wannan zakkar konon da ya hudda, ya bayar da ita ga wanda ba musulmi ba. Matsala ta gaba, shin ya halitta mutum ya baiwa ɗan uwan shi zakkar kono? Kamar mutum ne yana da wani ɗan uwa ko yana da waɗansu dangi, ko ya halatta ya cire zakkar konon shi ya ba su? Idan ya zamanto waɗannan dangin naka, makusanta naka, abincinsu ba a wuyanka ya rataya ba, ba sa daga cikin kuma mutanen da wajibi ne ka ciyar da su, ciyar wasu ta rataye ne a wuyanka, kamar 'ya'yanka, kamar mahaifanka. To wannan idan mutum ya ba su zakkar kono, in mutanen da wuyan abincinsu ya rataye a wuyanka ne, wannan baka ba su zakkar kono. Amma idan waɗanda ba su ba, kamar misali yannu na uwaye ko ƙannunsu ko abin da ya kama da wannan, wannan idan mutum ya ba su zakkar kono, to akwai fa'ida guda biyu a cikin wannan. Fa'ida ta farko, sadakar ko in ce zakkar, ladar zakkar konon da ka ba su, sannan kuma da sadar da zumunta. Kenan an samu fa'ida guda biyu, ga sadar da zumunci, ga kuma ita wannan zakkar konon da ka ba su. Kenan ya yi mutum ya baiwa wani ita wanda ba dangin shi ba ne, wanda shi in ya ba shi zakkar konon akwai ladarta, amma babu zumunta tsakanin shi wanda ya sadar da ita. Sai dai in ya kasance wanda ba dan uwan nan naka daga cikin musulmai yana da tsananin buƙatar wannan zakkar konon sama da ɗan uwanka, to a nan sai a baiwa wancan ita wanda ba ɗan uwanka ba, saboda ya yi tsananin buƙatuwa zuwa gare ta sama da ɗan uwanka. Matsala ta gaba, ko ya halatta idan aka kama mutum zakkar kono, shi ma ya hudda ma kanshi tashi zakkar konon a cikin wadda aka kawo mai? Idan ya zamanto an kama mutum zakkar kono, sai ya hudda ma kanshi cikin wadda aka kama yi, ko ya hidda ma 'ya'yan shi ko inda suke ƙarƙashin shi a cikinta, wannan baya da laifi. Saboda daga lokacin da aka kawo mai ita ta zama mallakin shi, yana tasarrufi da abushi a cikin duk abin da shari'a ta yadda ta halattar da mutum yana iya tasarrufi da dukiyar shi a ciki. Malamai suka ce sai in ya zamanto haɗa kai ne aka yi dubara, wanda wannan asali ɗabi'a ce ta Yahudawa, baya halatta. Kamar misali a samu waɗansu su haɗa kai, sai cikinsu guda ya ce to za mu sai tiya ɗaya ko zan sai tiya ɗaya ta zakkar kono, sai mu yi dubara mu hudda mu kawunan mu gaba ɗaya da wannan tiya ɗin. Kamar ya sai kwano ɗaya mudu 4 ya hudda ma kanshi, sai ya ba wani, shi ma wannan ya hudda ma kanshi, shi ma wannan wanda aka ba ya ƙara hudda ma kanshi, a ba wancan, wancan ma ya hudda ma kanshi, sai ya zamanto kwano guda an yi ta kewaye da shi a hidda mutum ɗaya, mutane da yawa da shi. To in mutane sun yi wannan dubara ɗin saboda ba su son su hudda abinci ko ba su son su sayi abinci, su yi dubara a sai guda ɗaya a yi ta yawo da shi a hudda mutane da yawa da wannan, to wannan baya halatta, saboda an tsara ne kuma dubara ce wadda ake gudun tsayar da dokar Allah da ita. Matsala ta gaba, shin menene hukuncin mutum ya hudda zakkar kono a inda ba nan yake ba?
Kamar mutum ne yana zaune a wata ƙasa, ya kira a wata ƙasa ya ce iyalin shi su hudda mishi, ko kuma shi ya hidda ma iyalan shi a inda ba nan suke ba. Asali abinda aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma aikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallama shine zakkar kono ana hudda ta ne a inda ake, garin da kake nan zaka hudda ta. Wannan shine asali, shine gudana aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma aikin sahabbai. Sai in ya zamanto wata buƙata ta kai ka zuwa ga ka hudda ta a inda ba nan ba kake. Kamar misali mutum yana irin garuruwan da shi karan kanshi miskini ne a cikin garin, kuma zai yi wahala ya iya ba wani abinci mutumin ya karɓa gare shi. To a irin wannan hali ba laihi ka wakilta a gida ka ce a hudda maka zakar kono. Amma matuƙar kana samun waɗanda za su karɓar maka ita a inda kake, to kai ƙoƙari ka hudda ta a inda kake. Wannan shine dace da aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aikin sahabban shi. Mas'ala ta gaba, shin ko yaro jinjiri wanda yake cikin ciki ana hudda mai zakkar kono ko ba a hudda mai? Jinjiri wanda yake cikin ciki asuli zakkar kono ba wajiba bace a hudda mai, amma idan iyayen shi suka hidda mai to wannan babu laifi, aiki ne na alkhairi suka aikata. Shi yasa malamai suka ce mustahabbi ne a hudda wanda yake cikin ciki, amma ba wajibi ba ne. Da wanda yake cikin ciki asuli bai ainihin zo duniya ba, balle ta waje ba a hudda mai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.